Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarhata kashi na 56. Nabila ta fita da gudu ta ce, "Ke jaka, har kin isa kira auren yayi da kaddara? Sakarar banza jaka da ke, wace ce ke? Kazamar banza, baki san halinsa bane. Amma idan kika sake zage shi, uwar ki zan ci danye danye ta, bazan gasa ba." Masifa ta cakuɗe tsakanin Nabila da Jidda, suka yi ta musayar kalamai. Ni dai ban fita ba saboda sun fi kusa. Tunda da maman Dukku da maman Jidda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ni ina ruwana. Duk wannan faɗan Mardiya sai da ta yi bidiyo ta tura wa Dukku. Nabila ta dawo ɗaki tana ta zage-zage. Ni lokacin ma har na fito daga wanka, ko inda take ban kalla ba, don abin da na lura yarinyar ba ta da kunya ko na misali. Kayana na saka na fita don sama ma ciki na abin da zan ci. Gaba ɗayan Sultana hankalinta ya kwanta, ta samu wata irin nutsuwa ta musamman, ta rage rawa kai, domin an kammala saukar da aka yi mata na warware sihirin da Bello ya akanta. Yanzu zuciyarta ta samu nutsuwa, ta daina bata umarni akan muguwar ɗabi'a, sai shakkun duka da take ji. Ko a waya ya kira ta da ɗare take yin waya da shi, ba ta sakin jiki kamar can baya, duk ba ta jin daɗin hakan. Momi ta dawo, a ranar da ta dawo ranar ta zo gidanmu. Ta riya ruwan rashin mutunci, ta zage ni, ta min gori, ta mare ni, ta yi min kwanya, kuma ta ce tana nan tana jiran dawowar Dukku, ko zai mutu sai ya sake ni. Ai dan ya san za ta dawo shi yasa ya bar ƙasar. Ta fa zuba ruwan rashin mutunci na wuce misali. Haka Jidda kuma ta sa an ƙwace mukullin motar Dukku an bani wadda Al'amin ke hawa. Umar kuma ya buga ya faɗa mishi, ya kira ni ya ce kar in sake in hau motar nan. Idan zan je wani wuri in faɗa mishi zai turo a kai ni. A ɓangaren Inna har yanzu bata neme ni ba, kuma ni ban san lambar da take amfani da shi ba a can Indiya. Ƙawayenta dai sukan zagayo ni lokaci-lokaci, kuma su ma wai ba su da lambar Inna. Zamana da Nabila bana jin wata damuwa, za ta dai shata surutun ta iya iyawarta. Banda lokacin ta dan ni bana fira da yarinyar, gudun raini tare da mutane. Yar iska ce ta gaban jarida. Ba ta da kunya yarinyar kwata-kwata, dan ni ko wuri ɗaya bana kwanciya da ita, dan na san tana zaune da ni kuma tana karatun rayuwata ne. Shi yasa nake kiyayewa dan na san ban da haƙuri. Yazid ya kira ni kuma ya ce yana son gani na, wai za mu yi magana mai muhimmanci. Duk abin da nake ne ƙoƙari mu haɗu gobe. Na ce masa zan duba. A ɓangaren Bello yana so ya wani abu amma ba shi da wadatacciyar lafiya. Dan tun da suka fita daga hannun duka gaba ɗayansu ba sa jin daɗi. Ta lafiyar suke a halin yanzu ba ta gabar su ba. A daren yau ƙawayen Jidda suka bayyana a gidan, dan sun zo zuwa tuni Jidda ta dakatar da su, wai sai duka bayana. To sun ji ya tafi, sun zo kuma kowa ta ɗauro iskanci cike da kanta sun taho. Wata irin shewa suke yi tasu ta matan tasha, gaba ɗaya sun haukata gidan da hayaniya, suna ta nuna yadda suka yi maraicin junansu. Bayan sun gama murna haɗuwarsu kuma suka runguɗa suka yi kicin ɗina cike da gadara, da nuna isa kamar irin gidan baban nan nasu. Ina tsaye ina ɓare magi suka shigo, dan na daina cin abincin gidan kwata-kwata. Saboda duk idan na ci sai na ji tashin zuciya, sai na yi amai hankali na yake nutsuwa. Shi yasa na zage nake girkawa da taimakon Nabila. Ko inda suke ban kalla ba, na ci gaba da abin da ya shafe ni, tunda na san iskanci ne ya kawo su. Dan ba kicin ɗinmu ɗaya da Jidda ba, kowa da nashi. Nabila tana zaune gefe saman kujera tana waya da ƙawarta, suka faɗo tare da fara buɗe-buɗe. Ke Mardiya, ƙara ruwa ki ƙara yawan magi ki zuba shinkafa. Ba ma cin kuskus, na ci uwar kuskus, na ci uwar mai dafa kuskus ɗin. Yarinya ta yi magana in shaƙi mata wuyar uwa. Duk in ji Jidda fa. Suka gaggabe da dariya gaba ɗayansu tare da kashewa, aka ranga buɗa cikin iskanci. Wacce ta yi hoto da ni ta ce, yarinya kuma ta ce, in ta ga yadda za mu naɗa mata shegen duka a gidan nan. Idan kin isa ki kalle ni, ko da motsin kirki ki ga yadda za mu ci uwar ɗiyar ɗan caca. Suka sake shekewa da dariya a daidai lokacin da Murjiya za ta zuba ruwa a tukunya. Jidda kuma ta kwashe magin gabana, tana cewa babu fa a gidan ubanta, amma don wani kini bibi har da wani zuba magi, sai ka ce an saba ci a gida. Wacce ta yi hoto da ni ta ce, tsohuwa ya karce ƙasa baya gane tes ɗin magi, baya gane na gishiri. Mardiya ta ce, ta ya kuwa zai gane bayan baki ya mutu da giya? An zo nan za a nuna mana ƙaryar rashin kunya. Dama ɗan talaka bai iya samun wuri ba. Kashe waya Nabila ta ce, kiya za ki ƙara mana ruwa bayan kin ga mana sauri shi yasa muke dafa abu mai sauƙi. Kallo na ta sannan ta ci gaba da cewa, matar yaya kina kallon su ba za ki wani abu ba. Kin fa san ina jin yunwa, a gaban ki za ki bari a dawo mana da aiki baya? Ki karki zuba ruwan nan. Jidda ta ce zuba. Nabila ta ce idan ko kika zuba za a samu matsala. Amsar ruwan Jidda ta yi tare da zubawa, ta ce ni na zuba, yar gadar rashin kunya marasa ragowa. Ni bana neman suna haka kuma bana neman gindin zama tare da Duku, bari a kaɗa min ganye. Masu so a san da su kuma suke so su zauna, su haƙuri ya duba. Gudun kar a kora su a koma cin kanzo da garin kwali. Dan ni a gidan babana ban rasa komai ba. He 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 he, ba fa garin kwali ba, garin kwaki. Oh, kin san abin da baka sani ba, dan ni ban san da labarin gari ba sai da na haɗu da caca. Yarinya ta yi iskanci a koma gidansa a je can a cigaba da cin abin da aka fi wayo da shi. Mardiya ta ce sai Aliyu sake saka ta a caca. Jidda ta ce ni kuma zan siya gidan da ajiye karnuka tunda shi dawaki ya ajiye. Cikin ɓacin rai Nabila ta taso daga inda take, ita ma dai yar babbar bala'i ce. Wani irin mari Nabila ta zabga wa Jidda tare da ɓaro ruwan daga saman gas. Cikin masifa ta ce shin ba na ce kake zuba mana ba? To zan sake zuba wani idan akwai wata ƴar ƙaramar mara kunya ta sake taɓawa ta ga. Idan ban ƙona mata fuska ba, banza yi ƙazaman banza, duk kun cika mana wuri da tsamin dauɗa. Jidda ta ce ni kika mara? Nabila ta ce an mare ki. Dan ita Nabila ba Sultana ta shiga wa faɗa ba, ta cikinta take mayaki. Sake ɗora tukunyar ta saman gas ta zuba wani ruwan. Ita ma Jidda ta sake ɗebowa ta ƙara zubawa akan wanda Nabila ta ɗora, sannan ta yanka mata mari wai ta rama marinta. Sake barar da ruwan Nabila ta yi, suka sake tashar magana zuwa harshen Turanci. Ko.
Kowa yana faɗa wa ɗan uwan shi kalamai masu zafi, daga baya kuma suka fara bige-bige. Kokowa ta rikice tsakanin Jidda da Nabila tun a kicin har suka fito waje. Jidda na cewa, ke har kin isa kice mana muna tsamin dauɗa? Nabila ta ce, na fa san ki tun baki san abin da yake ba. Duk ƙarya shafa turaren da suka sitar waye ya koya miki in ba ni ba? Wato yanzu kin waye, iskancin ki zai sauka a kaina ko? Mutuncin da duk wani fele kima ni ce na siya miki rigar mutuncin a gidan auren. Idan na zare hannuna daga kanki kashin ki ya bushe, dusar gero da ke. Mardiya ko koma ta gefe ta ci gaba da bidiyo. Duk yadda aka yi araba faɗan kin rabuwa suka yi, domin Nabila tsatsaka gare ta, ita ma kafiya kamar na duku kuma ƙarfi gare ta. Dan duk ƙawayen Jidda shigar mata suka yi. Faɗa ya nisa kuma Nabila ta ƙi takura, gashi sun yi mata taron dangi. Dole sai da aka kira babban ɗakin su Dukku, wacce ke zo shi tana cewa sai da ta yi aure aka haife shi. Ita ce ta zo, kuma ko ita Jidda bata raga mata ba. Sai da ta zage ta tas ta uwa ta uba. Da mamaki ta kalli Jidda ta ce, ni kike zagi? Na zage ki dangin masifa ahalin rashin mutunci. Ba na tsoron kowa a cikin ku, duk wacce ta yi min sai na ci uwarta. Hakuri ta ba Jidda tare da cewa ita Nabila ta zo su tafi. Nabila ta ce ba za ta ko ina ba tunda ba ta tsoron kowa. Kuma idan ta sake ganin yarinya a kicin din sai ta kunna mata wuta. Ta yi tsaki ta nufi kicin tana gunguni. Ina kwance a ɗaki ta shigo ta zagi na. Wai ni ce munafuka, na zo da asiri don na firgita Jidda na hana ta zaman lafiya da mijinta. Sai da ta zagi ni tas, ita ma ta yi min mari da kwanya, ta tsitsine min albarka, ta yi min gori sannan ta tafi. Daga gidan Dukku gidan gwamnati ta wuce, ta je ta faɗa wa Mumi sai an miƙe tsaye da addu'a akan Jidda, yau ta ga aikin asiri. Dan tunda take da Jidda tun kafin a san za ta auri Dukku, tana ganin mutuncinta kuma tana daraja ta. Amma yau saboda aikin asiri ita Jidda ta zaga, wai mu ne dangin masifa ahalin rashin mutunci, ba ta tsoron uban kowa a cikin mu. Duk wacce ta yi mata sai ta ci uwar yarinya. Mumi, ki duba lamarin nan fa. Duk da ni din ina da zolaya, ina shiga sabgar yara. Amma ko duk da nake masa hawan kawara ina masa abin da baya jin daɗi. Duk rashin mutuncinsa yana ɗaga min ƙafa. Ni Jidda ta zaga? Gaskiya Momi, ki jalin zamun abin da wuri, idan har kika bari duk ya san halin da ake ciki, zai je yi abin da bai kamata ba. Idan ya daka musu ya ko ya saki ta, zumunci ne zai lalace. Ya saki wannan karuwa tun abin nan ana iya tsawatar da shi kafin ya kai fagen da ba kya iya tsawatawa. Momi ta ce ta je za ta yi magana da Dukku kuma za ta yi magana da Jidda. Mardiya ta tura wa Dukku bidiyon faɗa ya gani amma bai yi magana ba, kuma bai kira Nabila ba. Ni ma da ya kira ni ban ɗauka ba. Ya kira har ya gaje daina kira dan kanshi. Mardiya ita ta dafa wasu Jidda abinci kuma ta barbaɗe shi tas da asiri ta kai ma gida Humar ta lashe. Ni kam kafin Nabila ta gama ta dawo har na yi bacci tsabar bacin rai. Haka ne nake dogara rayuwar gidan Dukku, babu daɗi tsakanina da ƴan uwan shi, sai kyara sai hantara ga gori ba sa suna ko kaɗan. Momi ko sai ba Jidda shawara take tana ɗora ta a hanya yadda za ta zauna lafiya, amma tana nan shawarar take amfani, da zarar ta tafi Mardiya za ta warware ta kaf. Ƙawayenta ma kullum haka suke wulaƙanta ni san ransu, yanzu kwata-kwata ma na daina fita falo. Kullum ina ɗaki, sai sun gama iskancin sun tashi nake fita da sauri na ji ne abin da zan yi na dawo ɗaki. Ba wai dan ina tsoron su ba, sai don gudun rayuwar da zan yi. Dan a halin yanzu idan na bar gidan Duka ban san ina zan je ba. Gidan kaka ya fi ƙarfi na, saboda gidan ɗan uwan inna ne kuma ban aure ɗansa Sultan ba. Gidan babu ƙaramin ba zai je a gare ni ba, duk ya sa an ɗaure shi saboda ni. Inna bata nan kuma har yanzu ban samu wayarta ba, kuma babu wanda ya ce min yana waya da ita. Idan na tashi hankali ne faɗa da Jidda tabbas Mumi za ta iya korata. Idan an kore ni kam ina zan je? Dan haka zaman gidan Dukku shine mafita. Zan yi haƙuri, idan ma na tayar da hankali na Dukku ya sake ni ban san ina zan nufa da rayuwata ba. Ga Bello ga Dadi kuma duk ni suke jira. Shin rayuwar bariki zan je in yi? Shin zan dawo a harkar bariki kenan? Haƙuri shine maslaha kuma na haƙura. Ina tare da damuwa sosai, na rasa wa zan faɗa wa in ji sanyi. Dan haka kawai zan faɗa wa Yazid. Dan ya ce mu haɗa wa shekarun wacce ranar ban je ba, amma ina jira idan ya sake kira na zan fita. Idan har ya yarda zai bani mafita kuma zai zama min garkuwa. Kawai zan fita daga gidan Dukku in je in aure daidai ni sai in zauna lafiya. Kwance nake a gado ina nazarin yadda rayuwa za ta kasance idan na fita daga wurin Dukku. Sai ga jikina ta tashi a daidai lokacin da na tuno ranar da zai tafi. Yadda lokacin ya kasance ya zo a zuciyata ya tsaya min. Kukan da yake yi nake ji a raina, sautin kukan shi cikin shagwaba. Dukku bai jin magana. Da na tuna sai in ji hankalina ya tashi, tsika jikina duk ta mimmiƙe. Bana tunanin komai sai son kasancewa da shi. Dukku jarumin namiji ne a fagen daga. Ya iya jallin zama mace a filin wasan dambe. Cikakken namiji ne mai zana wa mace nutsuwa mara gogewa a rayuwa. Ta ya zan iya rabuwa da kai ne? Muna waya da Yazid kuma har yanzu na ce masa za mu haɗa amma ban je ba. Ban ma fita ba gaba ɗaya. Har duk yayi wata 3 da sati 3 da tafiya, kuma har yanzu ƙawayen Jidda suna nan kuma suna ta hantara ta saboda sun neme ni da lesbian naki. Sun nuna min duk wani karuwanci na ki yadda. Da suka ji haushi sai suke zuga Jidda ta riƙa jamin sharri a wurin Momi. Haka za ta turo ƴan uwan duk su wulaƙanta ni, wani lokacin su mammare ni. Ƙawayen Jidda kuma sun yi alƙawarin za su ja min sharri wanda ba zan iya fitar da kaina a wurin Dukku ba. Wai ya sake ni na koma inda na fi wayo. Lokacin ni ce zan neme su idan na nemi na abinci da wurin zama na rasa. Gashi ban da lafiya, ni ban san abin da yake damuna ba, san bana son hayaniya, kuma bana son yawan magana. Mardiya kuwa tuni ta cire hoton da ƙawayen Jidda suka ɗauke ni a wayansu, wanda suka ɗauke ni washe garin da aka kawo ni ta tura ma Dukku. Ban san iyakar sharrin da ta faɗa ba, ko na kira shi a waya baya ɗauka. Rabon da na yi waya da shi tun ranar da ta tura mishi hoton. Ya turo min kuma ya kira ni ya ce shi ba zai sake ni ba, duk abin da na ji zan iya in je in yi. Kaina na yi wa. Ba duka ba zagi, amma idan na kashe shi na huta. Gashi shi baya tsayawa ya fahimce ki, idan dai ya sauke na shi kenan. Na rasa wanda zan yi shawara da shi, da na fara tunanin sa Amisti sai zuciyata ta gargaɗe ni da na fita hanyar su.
Gara dai na faɗa wa Yazid, tunda tun farko shine ya faɗa min cewa idan ina da damuwa na faɗa masa zai bani shawara. Wayata na ɗauka na kira shi, bayan mun gaisa na ce yau zan fito, ina zan same ka ne? Wai yana Jibiya. Zan zo Jibiyar, wurin ina kake ne? Ba a kai Jibiya ba, kin san me mujiya? Ina ne haka? Hirji matattarar tantirai. Yaushe zaka dawo ne? Sai DK ya dawo. Yaushe zai dawo? Gobe idan Allah ya kai mu. Zan zo Hirjin. Sai kin zo, yana faɗin haka ya tsinke wayar shi. Da kyar ne wanka na shirya cikin riga da siket na material, cikin kayan da Yazid ya kawo min, wanda wurin kai ɗinkin su ne Bello ya sassoka min wuƙa. Kwalli kaɗai na shafa sai basilin da na shafa ma bakina kaɗan bayan na shafa mai da foda a fuskata. Nabila ta ce na yi kyau kuma sai da ta yi min hoto. Koma ne gefen gado na zauna bayan ta gama ɗauka ta hoto ina neman sa'ar fita. Wato ina ji duka bai faɗa zai dawo ba. Kawai zai yi mamaye ne dan da Jidda ta san zai dawo ƙawayenta za su bar gidan. Kuma dole za ta yi gyara na musamman dan ta ci burin dawowar shi. Duk da ta kira auren shi da auren ƙaddara ne. Nabila tana shiga toilet wanka, na ɗauki jakata gilena da makullin Goruba na fice abuna. A bakin gate na samu Umar muka gaisa, ya ce Hajiya ta ina zaki je ne? Goruba na faɗa kai tsaye. Yuke baki san me gida ya dawo ba? Yana ina? Yana Abuja. Ai shi yasa ƙawayen Hajiya za su tafi. Ni ne na samu musu mota a tasha. Ba ki ga har an fara fitowa da kayan su ba? Waye ya faɗa musu ya dawo ne? Ni na faɗa musu, ni ma abin da yasa na sani Ashir ya ce min da gyara masa ɗakin shi. Kila shigo dare za su yi gobe idan Allah ya kai mu. Daga cewa kai shara sai ka zo ka yi ta surutu? Kai bakin ka me yasa baya shiru ne? Dariya yayi tare da cewa tuba nake ranke daɗi. Murmushi ne tare da cewa tuba na aran mota kan je in dawo. Bani ya wuce, na shiga na ja na bar gidan cike da damuwa. Na so a ce duka ya samu ƙawayen Jidda ya ci ubansu, amma na san ba saboda su yi shiru da dawowar shi ba, na san dan Al'amin ne. Sai da na fara zuwa Goruba na gyara ɗakin na kama hanyar Jibiya. Wata irin zufa Al'amin ya goge da boka ya kira shi a waya ya sanar da shi cewa Sultana tana da ciki. Tashin hankali, gashi duk zai dawo gobe, kuma yanzu ba zai iya zuwa Zaria ba, gashi kuma boka ya tabbatar da Al'amin ita kanta Sultana bata san tana da cikin ba. Idan kuma har duk ya dawo cikin ba zai zuba ba duk irin bakin asirin da za a yi. Shawara ɗaya ya san yadda za a yi a zubar da cikin, don wallahi ɗa namiji za ta haifa. Cike da tashin hankali Al'amin ya kashe wayar, ya kira Jidda ya faɗa mata cewa idan har ta kuskura aka haifi cikin nan wallahi ƙaryarta ta ƙare. Duk yadda za a yi a zuba mata abin da za ta ci cikin ya zube. Cikin rashin fahimta Jidda ta ce wa ke da ciki ne? Al'amin ya ce Sultana mana. Jidda ta ce yaushe ta samu cikin kuma waye ya yi mata cikin? Al'amin ya ce mai aurenta mana. Jidda ta ce ƙarya ne, ai yayi bai kwana da ita ba. Al'amin ya ce to tana dai da ciki kuma ɗa namiji za ta haifa. Idan ko ta haifi ɗan nan na rantse da girman Allah ƙarya ki ta ƙare. Ki san yadda zaki da cikin nan ko maganin zubar da ciki ne ki bata ta ci abinci ko abin sha. Sai da Jidda ta sunkuye zagi ta lula kashi, sannan ta ce ta daina cin duk abincin da ba ita ce ta dafa ba a gidan nan don uban uwarta. Shawara dai Al'amin ya bata akan ta kira yayyan mai gida ta sanar da su, ya faɗa mata abin da za ta faɗa musu. Godiya Jidda ta yi tare da kashe wayarta tana neman mafita. Kam ya za ta yadda ita bata haihu ba sai wata da ta zo ɗazu da safen nan? Ba zai yiwu ba, ko da duka sai sun fitar da cikin nan. Da tambaya har na isa inda Yazid yake, tunda ni ban san wurin ba mutane ne suka yi ta ɗora ni a hanya har na je. Bayan na isa na sanar da Yazid na zo, na faɗa masa inda nake, ya ce yana zuwa. An daɗe sosai sannan ya zo, ta wata munafukar santa ya fito da mota. Gaba ya na bi bayan shi, mun yi tafiya mai nisan gaske wanda har na fara tunanin na kawo kaina. Wato abin ba a cikin inda za a gansu suke yi ba, sun yi nesa da mutane. Daga inda ya ce na same shi zuwa inda ake wasa, tafiya ce mai nisan gaske. Ina ji su kaɗai suka san wurin. Muna isa na samu wuri ne parking, dandazon mata ne kamar ƙasa, karuwai da suka amsa sunansu. Murzazzan 'yan iska da suka sha iskanci suka yi gyatsa saboda lalacewa. Wai za a gabatar da shirin wasan dambe babu jimawa. Don haka magana ta yi dai hana na faɗa, wai in jira an ga yadda ake yin wasan dambe sai mu yi magana daga baya. Haka muka yi ta ratsa mutane muna wucewa, da yawa a wurin na san su. Safiya ɗiyar Baba Karama tana gani na ta da gudu tana zage-zage, wai ni ce na sa aka kulle babansu. Yazid ya dakatar da ita wai ta kiyaye kanta, idan ba haka ba zai goge sunanta. Dama kaka ce ta matsa masa ya saka sunanta. Takwas ta kuma bata sake magana ba. Gabana sai faɗuwa yake nake bin bayan Yazid. Wato abin da na lura, karuwan kila akwai manya akwai ƙanana, domin an kasa su wuri daban-daban. Haka muka wuce har muka isa wani ƙaton wuri. Tsakar fili ne na gida, amma an zagaye wani wuri daban an ɗaga wurin da cuku. Yayi sama yadda duk inda kake zaka iya hange, kamar da yadda ake yin narsilin. Daga saman gurin kuma an ƙawata su da wasu irin manyan katifai da fulawoyi an shimfiɗe da zanin gado. Gurin wasu lafiyayyun maza ya kai ni, duk gajeren wando ne a jikinsu wai in gaisa da su. Murmushi ne kaɗan na amsa, fuska ta ɗauke da damuwa. Bayan mun gaisa ya ce musu matar DK ce. DK suka zazzaro ido da mamaki, sannan suka bi ni da kallo har na ji babu daɗi. Bayan sun gama kalle ni tsaf suka ce to su babu ruwansu, suka ci gaba da lissafin kuɗinsu. Yazid ya ce ta hoki iyalis matsoratan banza. A'a ni tafiya kawai zan yi mayi waya, ai ban san haka wurin yake ba. Yazid ya ce da Allah ki jira ki ga damban da na baki labari kwanaki baki sani ba. A'a ba sai na kalla ba. Wayar shi ya ciro aljihu yana cewa tsaya ki gani mana. Kafin na ankara ya daga wayar shi ya kwaso mu hoto selfie. Zan masa magana akan me yasa ya ɗauke ni a hoto, Amisi ta shigo da gudu ta rungume ni cikin farin ciki. Da sauri na juya amma Yazid ya bace min. Wata irin zufa ta keto min yayin da zuciyata ta ce baki zuba ba tukunna ƙarya ki ta ƙare. Amisi ta ce ai ana ce min ki zo kin ji daɗin da na ji. Cikin tashin hankali na saki Amisi na ba hanyar da zan nemo Yazid. Iya dubawa ta ban gan shi ba. To me yake nufi? Ko ya ɗauke ni dan ya riƙa masa kuɗaɗe a wurina kamar yadda ne a baya?
Kwakwalwata ta ce ya ɗauke ni ne don ya tura wa Duku, idan ya gani zai sake ki, shi kuma sai ya ɗauke ki ya saka ki a wasan dambe yana kasuwanci da ke, dan dama haka ya faɗa a baya. Dariya yanzu dai a daidai wannan lokacin tare da cewa alhamdulillah nasara ta zo. Haba, ina zan bar ki da wannan babbar kadarar? Yarinya kyakkyawa mai kyandiri, ga siga mai ɗaukar hankalin duk wani lafiyayyen namiji. Kai ko mara lafiya ya ganta don uban shi sai ta burge shi. Munafiki ya sami yarinya yana hutawa abin shi. Ai ba taka bace ba wannan nagartacciyar surar. Tunda dai ban aura ba gara kowa ya rasa. Ka tsere mu kaf abokan mu a naira, riga, mota, matar ma sai ka fi kowa. Idan mun yadda kenan kai mana wayo. Yadda nake ƙarƙashin ka gara na samu koda macen na tsira. Kai sarkin dabara kawai ka je ka ɗauko ɗanyen jini don ka ba mu wahala. Haka za mu je muna ganin ta hankalin mai na tashi. To ni burina kawai ka sake ta hankali na ya kwanta. Dan nan gaba yarinyar nan ta goge ba za ta ruƙu ba. Ga kuɗi, ga hutu, ga gayu. Dan yanda DK yake ɗan gayu dole komai nasa ya zama ɗan gayu. Gari ni in kwashe ta, idan kuma bata aure ni ba sai kawai in bata a wasan dambe. Na san duk lokacin da na buƙace ta zan ɗan rage zafi. Uwa uba kuma zan linka arziki, dan duk Katsina ban ga irin mazan da zan ba ita ba. Na nemi Yazid har na gaji ban gan shi ba, kuma na kira shi bai ɗauki waya ba. Dan haka na haƙura daga inda nake duban shi, na sake dawowa wurin da ake wasan damben. A lokacin guri ya cika tab, tsit kake ji babu wata hayaniya ana kiran sunaye. Hamida Aliyu Muhammad Binna shine sunan da na ji an kira. Tsagal ta tashi ta hau saman filin, aka ɗauki ihu da tafi yayin da wasu ke ta busa usar. Idan mutum ya shiga filin, sai ya tsaya ya kalli mutane sannan ya tuɓe kayan jikin shi ya tafi yana kwarkwasa ya hau saman katifa. Sai a sake kiran wata, ita ma haka za ta yi. Duk sai an gama kiran sunayen matan sun hau katifa, sai a kira mazajen da za su yi wasan su jera layi sai a ci gaba da kai naushi. Ban da lokacin su domin ina tare da tashin hankali da ya fi wanda na ga Hamida a ciki. Tunda ita ta yi kuma kowa ya san ta yi. Fita ne daga gurin ina kuka. Nifa, ina hotona zai je? Kai, ni dai jaka ce. Alhamdulillah, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 57. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.